rasa ina za shi. Daidai da ainihin wasan akuya a shayi ta kauce hanyar gidan sai dai ta badan badan, ballantana ɗan adam da ya kauce ainihin wasan shari'a sai kaga ya kama badan badan. Saboda duk ginin halifancin can da aka yi sai mana ainihi wato na Aliyu bin Abi Talib salamallahu waja gaba ɗaya ina ci bisa hankali ne, sai ga hankalin ya zo ya baci, domin babu wani nassi da aka kawo sarihi daga Alƙur'ani wanda ke tabbatarwa dan cewa an zira asira suka da aqrabi ne aka ce ana inna waliya sallah ne aka ce ana babu, sai dai ana koye nassin da ke cikin suratul aini, wato abin suratul aini, wato alam nashara, cikin alam nashara ne ana koye wannan saboda ainihi abin da muka ce kada a koya ana koyewa, an kasa ka nassin na Qur'ani wanda ke sabanin namu, wanda mu muka mun buƙaci mu ji irin wa'annan. Bayan wannan ainihi wato abin da yasa nace an amfani da hankali, hankali ya lalace. Wajen kafa sun ce babu yadda za a yi a kafa shugaba na al'ummar musulmi ya zamanto kuma ba ma'asumi ba, sannan kuma ainihi ya iya gabatar da wasu abubuwa na shari'a daidai, wannan ba zai yiwu ba. Shine abin da ke sa da ya bari. Amma abin mamaki kuma yanzu yana gaya mana Allah ya bar duniya kara zuba tun daga karewar shugabannin 12, yanzu a kara zuba muke dan duk shugabannin ba masu mai bai, don haka kinan badan badan ake a ce kuma ma dan badan badan ne.
Imamu Mahdi na raye. Imamu na 12 yana raye.
To
A gina kan ce na ce kuma.
To sai da haka Imamu Mahadi ko yana raye ko baya raye ba shi ne ke gudanarwa ba a yanzu, saboda haka masu gudanarwa ba masu mai ba ne, badan badan ce bai yiwuwa kuwa.
Kai ka ce ka cika magana. Ai saboda ya ce na faɗa abin da ban faɗa ba. Ya ce na faɗa kana yi
Ai ban ce da kai ka faɗi ba, abin da ake iya fahimtowa ke tilas haka ne da Saboda haka ainihi waton a nan ni ina ganin kure ne suka ɗauko suka yafa ga kansu na ɗora isma a kan wanda bai yi halifanci.
Za a gyara maka.
Bayan wannan abin da muke daman tuhuma a kai bai tsaya iyakan cewar ainihi Abubakar da Umar da Usman halifansu ba ingantacce ba ne, a'a, har da tuhuma ta biyu tana kai cewar mai kuka ɗauke su ɗan fashin shugabanci ko kuma yaya, kamar yadda muke karantawa haka ne ɗan fashin shugabancin ne ko a ba ɗan fashin shugabanci ba ne? Don da kamata mun ɗauka za a yi bayani a ce ai wannan ma amsa halifancin da suka yi sun yi fashin sa ne ko ainihi ba fashin suka yi ba. Sai dai mamakin da nake yi na sunan ma abin tuhuma, suna jin yin sallah a bayan wani mutum na kafa ne, domin Malam Awwal yana cewa Aliyu bin Abi Talib bai taɓa yin sallah a bayan wani ba sai ainihin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma Abubakar ko ya yi ainihin sallah a bayan waɗansu. Domin haka ainihi waton wannan mayyazewar da ya ɗauko ya haɗa da Aliyu da wannan ita ce nake son ainihin shin yin sallah a bayan wani na ƙasa ce? In haka ne yaya mai gaba ɗaya? Annabi sallallahu alaihi wa sallam mun san yayi sallah a bayan Abdurrahman bin Auf. Saboda haka ainihi ta yaya kenan za mu ɗauka nan shi da waye ne? Bayan wannan cikin maganganu an kawo wato tatsuniyar jiya da yau wacce ma gizo da Koki ya fita cewa ainihi wato Abubakar bai taba ainihi wato abin nan ba a taba sujuda da shi da gunki ba, a yi ne ba da sauran irin wanda Ali bin Abi Talib ba a taba ba, bai taɓa bautar gunki ba, tun yana ciki ke sandarewa tun wace ne. Wannan mun dama a littattafan da suke suna haɗe ne da littattafan da suke cewa in annabi ya taka dutse ba a gani zai gurbi, in ya taka kuma ƙasa ba za a ga ainihi tafin sawunsa ba. Daidai da Imamu Suyuti wanda ainihi wato yake har rawaito wani abubuwan da suka kaci kan sace na hayaniya ce. Saboda haka to kuma ko da haka ne, ko da ya tabbata haka ne, shin mai ne abin da Allah bai izina da shi? Al-ibtida'iyya aw an-nihaya, al-aqiba aw badal shay, faman al-ma'asi abin da mutabar.
Ba ko da sun yi bautar gumaka, ko da kayi, ko da ma ainihi wani ya zama gunkin shi karan kansa, ai zance da ake na akiba ne, ƙarshe menene ƙarshe kawai shi ne ainihi. Saboda haka a nan ba abin a soki mutum ba ne a zarge shi da cewar ya yi bautar ainihi gunki, don haka ainihi rayuwarsa akwai tawaya da a baya. Wannan ba abu ne da za a ƙara har a soki wani ba, domin wani bai taɓa bautar gunkin ba, an haife shi a cikin musulunci, kuma bai kai martabar wanda ya shekara 40 ko fiye da 40 yana bautar gunki ba, don ko shi ya kyautata imaninsa. To da ka ainihi wato cikin waɗannan ainihi abubuwa kuma sannan malam Awwal cikin magana sabin mamaki ya kusa fagen da ba nasa ba. Ni ban san wani malamin hadisi ko littafin hadisi na masala na ka'ida ta ainihi wato ilimin hadis ita aka ce duk wanda irawaita hadisi ba da isnadi da'ifi ne. Ban san inda aka wasu wannan magana ba. Waye ba dai ga wai ta ka'ida ni da ce.
تذهب كتاب ابن كثير. Wallahi ga maka samu littafin.
To babu wata ka'ida da take wannan, don idan kai wannan kenan kana rushe dukkanin ainihin hadisai waɗanda suke a cikin ainihin ɓangaren mazhabin Shi'a da na Sunni, dan ko akwai safar isnad, akwai mu'allaq. Ai babu wanda yake mu'allaq, hadisi mu'allaq ma'ana budda da'if ne, wannan babu. Ai sai da aka to waɗannan ainihi wato ciki mu abin da muke so a fito fili a faɗa, a yi bayani shi a kai tsaye, menene matsayin su waɗanda suka zo ɗinnan suka dafa halifanci, don an ce wasiya aka yi cikin mutum 100,000 kaza, sai kuma wasu uku.